Imani ne. In ka ga mutum na jin kunya, alama ce ta imani. In ka ga mutum yana abubuwa ta rashin kunya, baɗala, iya shege, tsiwa, to alama ne da yake nuna imanin shi ba ta ba kamanta, ba ta ba alamarta. Yanzu ka duba abubuwa na rashin kunya da ake zuwa a yi, musamman lokacin biki ma. Alama ne da yake nuna imani ta yi ƙaura daga cikin zukatan mutane. Abin mamaki, ni har gobe ina tsaya na yi tunani sai abin ya taɓa mamaki. Wai shin wannan taɓin ƙwaƙwalwa ne ko dai kawai ƙarshen duniya ne? Domin wani abu yana kama da hauka. Shine za a zo a aure, wai yanzu wai sai ga dole wai in fa za a yi aure, ga uban ya, ga uban, ga uwar ya, su da kanka fa kenan. Sannan ga ita yar, sannan ga ka. Wani abin bakin cikin wani ma da uban shi da uwarsa. Duka an zo an haɗu an ce wai za a yi Mother's Day. Za a yi Mother's Day. Shine me Mother's kai ka ɗauka wani abu ne na mutunci za a yi saboda ka ji an ce Mother's Day. Kawai wai abin da za a yi shine za a zo uban amarya na kallo, uwar amarya na kallo, uban ango na kallo, uwar ango na kallo, shine dan zai yanka cake ya saka a baki haka ya ce amarya ta wuta gutsura da bakinta. Ya rungume ta wannan fitin kafin a shafa fatiya. To yanzu kun ga wani bala'i da aka kirkiro da shi, shine yanzu wani pre-wedding picture da ake shine ta dakuwa. Amaryar za ta tsaya haka, ta fuskanto haka, sai ta yi haka. Shi kuma angon sai ya haka. Wannan sabon rashin kunya ne yanzu aka kirkiro shi cikin Hausa Fulani. Abin ya koma hauka fa. Bai haramun ne. Wai pre-wedding haramun ne, haramun ne. Idan ka kashe ₦5 a pre-wedding picture, billahi azim sai ka zo ran kiyama sai ta zama maka hasara da tashin hankali. Kuma wallahi za ga galibi abin da yake biyo bayan aure ta fitina, wannan sakamakon ne ta saba ma Allah, Allah ba zai bari a zauna lafiya ba. Ke sa gashi nan yadda aure ya tsada mala, abin mamaki yadda za ga ake shan wahala a aure, a jikkata, a wahala, da ƙyar za a nemo abin da zai auren, a kashe kuɗi na fitan hankali. Kai ka ce wallahi ko da wuka aka sa ma ango aka ce ya saki matan nan ba zai sake ta ba saboda yawan abin da ya kashe. Amma wallahi ka ba da lokaci kaɗan za ga sun rabu. Duk wannan taron da aka yi da kuɗin da aka kashe da ƙarerayen da aka yi ya tashi a tutan babu. Ina wacce ina wane, auren ya mutu. Sakamakon abin da suka aikata ne Allah ya hana su zaman lafiya. Mu wanda za ka ga a da idan aka ce ga uwar amarya, haba, kana ma yarda ma ku haɗu? To a da yadda ake mayi saboda kunya, ango idan ya tare musamman da matar shi a gidansu baya wanka a gida sai an daɗe. Saboda ka san yanzu da irin bayin family toilet ne, ba irin yanzu da muke da su a rufa a ci a ɗaki a rufe ba. A yanzu a lokacin a da dole in za ka yi wanka sai kowa ya ganka ka fito da botiki. To saboda irin wannan kunyan da ake da shi a da, ango baya wanka a gida saboda kar a mishi wani kallo kallo. Wallahi ba sa wanka a gida. Da aka kawai da safe kawai za ga ya ci kwalliyar shi ya buga, ko bai wanka ba ya fita a can zai je wanka saboda ka ku gane wani abu. Subhanallah. To yanzu duk an wuce wannan. Wallahi duk ba wannan magana.
A da za a ga gida da kuɗin family. Da uba babba, yaya kowace da matar shi. Za a ga gidaje sun kai biyar a cikin compound ɗaya. Toilet ɗaya ne.
Toilet ɗaya ne haka ne.
Traditional toilet.
Haka.
Amma malam Barka ne ke cewa sai ka rantse ka ga surika ba za ta ga mijin ba za ta ga surukinta ba. Duk zaman da za ta da shekaru a wannan gidan da gaskiya ta wannan ɗaki ko ya fito saboda kunya ba za ta gani ko kuma surika.
Ba za a gani ba. Ba za kunya.
Haka ake zuwa we are all product of
Idan mahaifiyar matanka ta zo gidanka, in ta ji labarin kana nan sai ta koma.
Haka toilet ɗaya ne.
Har yanzu akwai masu irin wannan kunya amma ba su da yawa. Sai ta koma. Wana Nana a idan ta hango ka daga nesa za ku haɗa hanya sai ta juya. Kai ma an ka hango ta sai ka juya. Wai yanzu kana jin kunyanta. Amma yanzu fa ha ba bala.
Ba dole bala'i yayi yawa ba. Kuma an ce wayewa ne, wai mun waye. Ci gaba ne, wai ci gaba mai haƙar rijiya. Babu imani wallahi. Annabi ya ce la imana liman la haya, la imana liman la haya ala. Babu imani ga wanda bai da kunya. Annabi ya ce fa in lam tastahi fasna ma shit. In baka da kunya to ka aikata duk abin da kake so. Ni fa akwai bidiyon da na gani na mafi ban takaici na bidiyo. Wallahi billahi alazim har gobe bidiyon na waya na saboda evidence. Ango ne yake ringuma da wa amaryarsa. Uban yarinyar yana tsaye yana yanka kek. Yana cewa ka riƙe min yata da kyau. Angon fana da runguma da amarya haka haka yadda ka gani a haka. Shi kuma uban da subhanallah. Wani abu ba wallahi abu ban takeici da kuka. To wayannan wai an ce ci gaba ne? Wallahi ba za su taba hada hanya ba da imani. A ce da imani da rashin kunya su hada hanya, ba su hada hanya. Dole ɗaya kori ɗaya. In dai baka da imani to kunya zai zama ba kunya. Idan akwai imani to sai a samu kunya. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kunya sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga wasu abubuwan saboda akwai kunya za ga musulunci baya fitar da shi fili saboda a kiyaye abubuwa. Yanzu ka duba musulunci zai tashi magana game da jima'i. Duk Qur'ani ba za ka taba ji inda Allah ya kira jima'i ba. Duk Qur'ani ba za ka ji inda Allah ya kira jima'i ba. Sai dai ka ji Allah ya ce shafa. Wa in kuntum aw lamastumun nisa, sai ce me? Fatayammamu sa'idan tayyiba. In kun shafi mata, kaga a nan shafa a nan ana nufin me? Jima'i. Amma ka ji da Qur'ani ya kawo shi. Idan kun shafi mata ba ku samu ruwan wanka ba, ku yi taimama. Ka duba ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi jawabi game da irin wannan mas'alar, akwai hadisi na Annabi ya ce idan cinyoyi huɗu sun hadu wanka ya wajaba. To kai kuma sai ka zo ka ce sai an buɗe. Kaga ba sai an buɗe ba, saboda a kiyaye babi na kunya. Amma sai ga yanzu ka zo ka duba abin mamaki na rashin kunya da yanzu nake gani a media. Mace ce bazawara, ba ta da aure, ba ma ta shirin auren, amma ita ke tallan manpower. Ba kwa gani? Yanzu galibi 'yan media da suke tallan manpower kashi 10 a cikin kashi 10 kashi 9 don mata ne, kuma musulmai ne. Manpower mace fa? Kai da mata da suke da kunya tabbi. Amma wani mace yanzu ita ne za ka zo ka ga, wallahi malam ɗazu na gama ganin wani bidiyo, wai manpower take siyarwa. Bazawara ce ba ta da aure, ba ma ta shirin yin aure, amma tana tallan wai manpower, ina taimakon ku ne ku gyara gidajenku. Amma ita ba ta iya gyara nata baya. Kaga rashin kunya ya kai rashin kunya. Mace da tallan manpower, subhanallah. Ai abu ya lalace. Yasa duk macen da ka san ba ta da kunya to ba alheri tare da ita. Wallahi billahi alazim. Ko aure ka je nema ka tadda macen da ba ta da kunyan sakin zance, to babu imani kenan, babu alkhairi tare da ita. Saboda haka dole mu kula wajen samun ma 'ya'yanmu abubuwa na kunya. Yanzu za ga yanzu an buɗe ƙofa ma hatta mu a gidajenmu, saboda wannan abin ya shige mu. Yanzu mun buɗe ƙofa game da yaranmu ganin wasu abubuwa da muke suna koya. Akwai abubuwan da ya kamata closing door ne, kar ka bari yaran ka su gani. Akwai abin da ka san wannan abin kana gani yaron ka in ya ɗauka shi kenan. Akwai wanda yana gani yaron shi kamar bai wayo ba, za ta yi tubi a gaban yaronta, shi ma ya tubi a gaban yaronsa, ko yaron bai wayo ba. Yaran yanzu, ni fa akwai yaron da a masallaci muke zaune fa a Kaduna malam. Kawai in gaya maka ana idar da sallah, yaron da ya zo gaban A tsawon gaba ne kuma malam abin kuma Allah ya ga maka ya ba mu kowa kunya. Kawai yaron yana tasowa kai sai zo ya ce baba, sai ce menene? Sai yaron sai ya kwabe wandonsa, sai ya ciro al'auran sai yake cewa kaga abin da kake nuna wa mama a gaban jama'a. Kaga ya tuna su. Dole akwai abubuwan da dole sai an riƙa kula, ba komai ba ne za a riƙa yi a gaban yara. Allah ya kiyaye, Allah ya shiryar da mu, ya ba mu daman kunya, jin kunya. Yasa wancan labarin ta Annabi Musa lokacin da ya yi hijira daga Fir'auna, wannan mata da aka aiko ta kira Annabi Musa, bari ku ga wata ɗabi'a ta kunya. Da Qur'ani ya tashi ka labarin sai ya ce waja'at ihdahuma tamshi ala istihya, tace wa qalat inna abi da'uka liyajziyaka ajra ma asaqaita lana. Wallahi zuwa ta yi ta samu Annabi Musa, tana tafiya tana kunya, ba ta iya daga kai. Sai ta ce ma Annabi Musa, mahaifinmu, ba ma ta iya kallon Annabi Musa ba, dan mace mai kunya ba ta iya kallon namiji haka. Amma wannan matan yanzu, sai mata yanzu ka kura maka ido sai dai kai ka natsar da kanka. Yanzu mata ne ke kallon maza fa, ba maza ne ke kallon mata ba. Ba haka ba ne? In ka zo wuce haka za ka suna kallon ka dai, sai dai kai ka kawo da ido. Amma wala zuwa ta samu Annabi Musa ta ce masa, bata iya da kai kakale, ta ce mahaifinmu yana neman ka domin ya baka sakamakon shayan mana da dabbobi da kai. Sai Annabi Musa ya ce to mu tafi ki nuna min gidan naku. Sai ta shiga gaba tana tafiya, sai iska na ɗaukan mayafinta. Sai Annabi Musa ya ce ke dakata, dawo bayana, ki ɗauko dutse ki riƙa jefawa, in kwana zan yi sai ki jefa min dutse ta kwana. Ba bai ma yadda ta yi magana ba, idan kwana ne kawai ta ɗauki dutse ta jefa a kwana, to ya san kwana za a yi. In miƙewa ne a ci gaba da miƙewa. A haka har aka isa gidan tana tafiya tana bin shi a baya. Matan yanzu ya su maka haka? Wai ka ga mace a ɗakin saurayi wai ta je visiting ɗin boyfriend ɗinta. Ka Allah ya kiyaye, Allah wadan naka ya lalace. Allah ya shirye mana da zuriya. Lokaci yayi ko? Anan ya kamata mu tsaya, na ga lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya faɗi ku baki ɗaya. In mun tashi zuwa sati mai zuwa za mu tashi kan rukunan imani guda shida wanda ya kawo, sai mai jawabi a kai insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.